Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.
Marigayi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas, ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo, Bafulatani kuma Basulluɓe.
Ni ban taɓa ganin ɗan sarki.
Sarkin Kano Muhammadu Sanusi malami ne mai riko da sunna kuma mai bin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan dalili ne ma ya sa aka naɗa shi Khalifar Tijjaniya na Najeriya baki ɗaya.
Shehu ɗin, amma ina masa biyayya, shi mai gida yake.
Ƙarami, saboda haka sai ya zama shine babba cikin 'ya'yan Sarki Alhaji. Marigayi Muhammadu Sanusi ya fara karatunsa ne na zamani a makarantar Middle ta Kano, wacce a yanzu ake kira Kwalejin Rumfa. A shekara ta 1947, Marigayi Muhammadu Sanusi ya zamo ɗan majalisar dokoki na Najeriya ta Arewa kuma Ciroman Kano.
Waɗanda suka taimaka ma harkar siyasar ƙasar nan.
A ƙarshen shekara ta 1953 ne Allah ya yi wa mahaifinsa marigayi Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero rasuwa. Bayan an gama zaman makoki, aka naɗa Muhammadu Sanusi a matsayin Sarkin Kano na 11.
Shi ma akan dashi. Saboda haka ya nuna cancantarsa.
A zamaninsa ya kasance sarki mai faɗa a ji a Najeriya ta Arewa. Lardin Kano ya samu bunƙasa ta fannonin ilimi da kasuwanci da samar da ababen more rayuwa kamar su ruwan famfo da lantarki da hanyoyi da asibitoci a zamaninsa. Ya kasance adali ga talakawansa, mutum ne kuma mai kishin al'ummarsa da kuma tausayin na ƙasa da shi.
Shi ya riƙe wa Sardauna cibiyar mulkinsa ta zauna lafiya, shi ma miƙe kafa sosai. To ya yi wannan don ya samo wa Kano alheri. Domin tun da yake ai an ce nake faɗa maka ce ko baka iya alheri ba kawai mai maka. Saboda haka abin da duk sarkin Kano yake nema a wajen gwamnati a lokacin sai a yi masa.
Shi kuma a lokacin an yi masa Kano aka yi ba shi aka yi ba.
Don haka ya nemi a yi wa Kano wani abu. To a lokacin har an yi wani plan za a yi Greater Kano. Wannan Greater Kano ɗin nan za a yi titi daban-daban, a ware inda za a yi masana'o'i da sauransu da sauransu, da hatta su dam ɗin nan da sauransu, duk suna daga cikin abin da za a yi. Ina zaton wannan ne plan ɗin da aka yi. Allah ji kansa Audu Bako ya samu ya karkaɗe ta aka tada ita, shine ya gina ya shimfiɗa raya Kano kamar wanda ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya irin na Audu Bako ba.
Wato a zamanin
Ashe zamanin sarki Murabus da sarkin Kano Sanusi, a shi ne aka yi plan, aka yi tsarin da za a yi Greater Kano. To daga baya da rashin jituwa ta zo har Allah Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen mulkin sa, shine aka bar abin, aka zo aka samu kuma canjin mulki daga baya. Allah da ikonsa muka samu mutumin kirki mai kwazo mai son kanan Audu Bako, ya samo wannan ya karkaɗe kurar, ya zo aka yi shirya. Yau gashi nan abin da yake a Kano har yanzu albarka abin muke ci.
A matsayinsa na sarkin Kano, a zamaninsa ya hana sayar da giya da kuma karuwanci a cikin garin Kano.
To abin sha'awarsa dai wanda nake faɗa shine zan sake komawa baya. Radda aka naɗa sarki Kano. Ran nan ya sallar Juma'a. Shi ne ya huɗu ba kuma kamar abin mamaki, wato na ce ni da ni ba rage saboda ko nuna ma, amma bai kamar bai san kamar bai sarkin Kano ba.
A shekara ta 1963 ne marigayi Muhammadu Sanusi suka samu saɓani da gwamnatin Najeriya ta Arewa, har ma ta kai ga yayi murabus daga sarauta ya kuma koma garin Azare da zama.
Tun zuwan sanan Katagum ya zo na ranar 8 ga watan April 1963. Da jirgi ya sauke shi, muka zo da martaba ya yi masa maraba tare da waziri da 'yan majalisarsa. Ya ce, to ga ƙanina wanda shi ne kamar hadimina, kuma muna son dukan abin da ya tashi, ko muna nan ko ba ma nan, a iya neman sa ya taimaka dukan irin. Halifa ya riƙe ni riƙo irin yadda mahaifi zai ɗauki ɗansa, amincaccensa, yardaddensa. A rayuwarmu da shi, saninmu a wannan shekara 16, ba za ka taɓa ganin Halifa Yana zance na banza ko zance da wani ba. Aikinsa zikiri ko salatul fati ko takaran Qur'ani iya rayuwarsa. In dare kuma kullum in dai kana da mun yi tafiye fita waje dama da shi. Mun je Kaula lokacin Oranzi, Maka kuwa sai da ya kai mu har sau 16, a sau 11, Allah na tuba, sau 11. Don tun a tare da shi da kuma Shehu Ibrahim mun je da tafiya kamar bakwai tare da shi da Shehu Ibrahim.
A shekara ta 1982 ne gwamnatin marigayi Muhammadu Abubakar Rimi na Kano ta dawo da shi garin Wudil, inda ya rasu a shekara ta 1991. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama, amin.
Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa, ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.